Gaskiya Karima, biki kyauta mun ba. Abin da ya kawo ni garin nan, na zo ne don in jaddada miki abin da kika yi ban ji daɗinsa ba. Saboda babu dalilin da zai sa ki kama hanya ki taho ba tare da kin sanar mun ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na zo garin nan.
In sanar maka? In sanar maka fa kace. Ta yaya zan sanar maka? Tambayar ka nake, ta yaya zan sanar ma? Bayan abin da zuciyata take zargi, na zo na gani da idona. Na hau mota na taho na gani. Ta yaya zan sanar maka zan tafi?
Karima, na san ki ke mace ce mai ilimi da hankali da kuma sanin ya kamata. Amma sai na yi mamakin fitar waɗannan maganganun daga gare ki. Saboda kin fi kowa sanin cewa aikina aiki ne na taimakon mutane. Kuma wannan yarinyar da kike kallanta mabuƙaciya ce, tana buƙatar a taimake ta. Sannan kuma kar ki manta da cewa aiki na aiki ne na taimakon al'umma.
Taimako? Okay, fine. Yaushe za ka koma?
Kina kallon ni zan iya barin garin nan ba tare da dukkanin muradina sun cika ba?
Really? Okay. You are welcome.
Karima, ke kin san ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Zuciyata ba za ta iya barin ki ba, Karima. Ke ce macen da kika taimaki rayuwata. Kika min gata, kika ɗauko ni daga cikin duhu, kika kawo ni cikin haske, Karima. A yau ina alfahari da kaina. Ba zan taɓa iya haƙura ba saboda ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata. Karima.
Sai dai mu yi haƙuri, Dakta. Saboda zafin kishin da nake fama da shi, da rashin kulawar da nake gani a gurinka. Wannan shi ne ya jawo abin da ya sa iyayena suka sako ni gaba akan na fito musu da wanda nake so. Ban kawo musu ba. Na ba su daman su yi duk yadda suke so. Kuma a yanzu maganar da nake maka, akwai rana tsakanina da wani.
Kina so ki ce yanzu na rasa ki kenan?
Kaɗai da yawa ba, ka tambaye ni, ya zan mana haka? Ni ma ba haka raina ya so ba. Amma fa inda laifina ya kamata ka yi tunani kai ma da naka laifin. Dakta, me nake gani haka? Me nake ganin jaka? Ina za ka je?
Ki haƙuri. Zan koma wajen da na fi wayo.
Dakta, so kake ka ce za ka tafi ka bar ni? Tambayar ka nake, so kake ka ce za ka tafi ka bar ni?
Ba tafiya zan yi in barki ba. Gida nake so in koma. Amma ina so ki sani.
A'a Dakta. Ni na farga na sani. Dakta, ba sai ka ɓoye min wani abu ba. Bayan ni na fara furta ma magana makamancin wani, yanzu kake son ka ɓoye min wani abu? Na riga na daɗe da sanin cewa dama na riga da na rasa ka. Ba sai ka ɓoye min komai ba, dakta. Kawai.
Karima, ko na tafi, ina tare da ke.
Dakta.
Muryarka mai hankali mai kyan nutsuwa na zama
Dakta, magana nake ma fa.
'ya'yanka. Ma'ana na zamto matarka a cikin ɗakinka. Hakan zai sanya min natsuwa.
Dr. Sani, wai ya kake ji a lokacin da mai shari'a ta yankewa Hashim hukuncin zuwa gidan yari?
Ai abin da mai shari'a ta yi, ta yi daidai. Kuma yayin da ta kasance mai yanke wannan hukunci, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki saboda an masa hukunci ne daidai da abin da ya aikata.
A to, Doctor, masu sauraro za su so su san gaskiyar abin da ke tsakaninka da Luba.
Lubabatu Garba? Ha, ai ba komai tsakanina da ita. Abin da na yi, na yi mata ne saboda Allah.
To, me yasa ka jajirce akan wannan kes kasancewar babu wata alaƙa da take tsakaninka da ita?
Haka ne, yana da kyau in sanar da kai, ba ma masu sauraro ba, wato labarina.
Na yaba da ƙoƙarin ka, Sani. Har in ka sake zuwa na ɗaya a ajin, zan siya maka keke.
Eh, na
Don ka samu ka dinga zuwa makaranta a kai.
Gode, mama.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka bani wannan yaro. Jarumi. Mai hazaƙa. Ya Allah, ina roƙonka. Wannan ɗan, Allah ka sanya shi wanda zai dinga taimaka ma al'umma, ya Allah. Ina kake, Sani? Allah na gode maka. Allah ka cika mini burina. Sani, ina ma ina da ido. Ne maka kwalliya kamar yadda kowace uwa take wa ɗanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi baba.
Na gajiya.
Ina son albasa da manja.
Albasa da manja na nawa?
Na 100.
To, albasan 10 10. Manjan kuma ka duba kullun 20 a wajen. Akwai na 50 kuma sai ka haɗa. Albasan 10 10 ne.
Eh, na ɗauka.
Sai manjan ka duba kuma.
Eh, na ɗauka duka.
Nawa ne nan?
500 ne.
500? 500 ne nan?
Alaikum.
Ka dawo?
Eh.
Kaga, Duba ma yaron nan canji. Ya sayi abu na naira 100. Ga 500 ya bani, sai ka bashi 400 ko?
Kuma ai wannan 200 ne.
200?
Ah, 200 na ce mata ai.
To, nemi canji dai ka bashi.
Gashi. Umma, Sati mai zuwa za mu kammala karatunmu na secondary.
Na'am Sani. Alhamdulillah.
Kuma ina da burin.
Ka ce dai kana da burin zuwa gaba kenan.
Insha Allah, Umma. A'a. Umma, lafiya?
Dole na yi shiru, Sani. Ka sani tun daga firamare zuwa sakandare, gwamnati ce take ɗaukan nauyi na karatun al'umma. Shi wannan gaban da kake niyan ka tafi, Sani, ya za a yi a biya shi?
Umma, kada ki damu. Zan yi makaranta in Allah ya yarda. Kuma Umma, ina da burin idan har Allah zai ja mana kwana, na zama wani babba, zan fitar da ke ƙasan waje. In je don a duba miki idanun nan naki, ki kalla fuskata kamar yadda nake kallon fuskarki a yanzu.
Sani, ka ga wannan idon? Haka Allah ya so ya ganni da shi. Inda a ce idanun nan za su buɗe, Sani, tun kafin na haife ka ma ai da an buɗe, don ba irin magungunan da ba a yi ba duka. Na haka kawai mu haƙura kawai.
Umma, kada ki fashe rai da ikon Allah.
To, kai dai kawai dai ka bar wannan maganan kawai, a yi dai abin da yake gaba, amma ba maganan ido ba.
Wato Umma, idan na ƙarasa ina son in zama babban lauya.
Lauya?
Ya Umma.
Sani, ni kuwa inda a ni ne burina naga ka zama babban likita, domin ina so ka taimaka wa al'umma. Allah, ka zama mai taimakon al'umma, saboda likitoci suna da amfani fa.
Umma, ni ma na ga ai lauyoyin ma suna da amfani, su ma sukan taimakawa al'umma. Ko?
Eh to, haka ne. To Allah ya wuce mana gaba. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Wannan shine labarina. Sannan kuma dama a baya na gaya maka cewa zan sanar da kai ne kafin masu sauraro. To abin da nake so in gaya maka shine, kamar yadda na sanar da kai, mahaifiyata da ta rene ni, kaga ai makahuwa ce, kuma ba ta bara, da kayan miya da su manja da duk abin da duk ya shafi abubuwa na mutanen gida, da shi ta rene ni har na girma. Duk da ma dai abin da ya shafi karatu na gwamnati ta ɗauki nauyi har zuwa jami'a. To kaga a nan abin da nake kallo ko kuma nake dubawa, dan Allah ya halicce ka nakasashe, ba wai yana nufin ka gama rayuwarka gaba ɗaya ba za ka amfani al'umma ba. Idan ka zama nakasashe, akwai baiwa da Allah ya maka wanda ma bai samu nakasar ba ma kila ba shi da ita. Shi yasa nake so in tabbatar maka da cewa wannan shine labarina. A duk lokacin da ka zama nakasashe, ka zama jajirtacce, ka zama mai ƙoƙari na neman abin kanka, kar ka dogara da bara. Idan ka ce bara za ka yi, to ‘ya'yanka ma ka gina su a turbar roƙo kenan. Za su girma a kan hanyar roƙo, su ginu a hanyar roƙo, ba za su iya amfana wa kansu wani abu ba, ballantana wani. Suna nufin bara Ta zama nakasa gaba ɗaya kenan? To ba wai dan ka zama nakashashe za ka kama bara ka nakasa kanka duka ne ba. Kaga a yanzu ni likita ne, kuma mahaifiyata ba bara take yi ba. Saboda haka sai ka duba a wasu ƙasashe za ka ga nakasassu, akan samu makaho, akan samu gurgu, akan samu kurma, wanda suna yin gwamnoni, ciyamomi, kamsiloli, 'yan majalisu, wanda Allah kaɗai ya san yawansu. Mu kuma a ƙasarmu sai ya zama nakasassu ba sa amfana wa kowa komai da kansu. Me yasa makafi ko nakasassu ba za su ɗauki wannan darasin ba, su ɗauki 'ya'yansu su sa su a makaranta, su zama wasu har su dawo su taimake su? Amma turbar da suke ɗora su akan turbar bara ba sana'a ba ce.
Dr. Sani, idan na fahimce ka, kana son ka nuna min cewa duk maganganun da jama'a suke yi a gari, wato duk dai raɗe-raɗi ne kawai irin na mutane. Haka ne kenan?
Wannan raɗe-raɗi ne na jama'a. Nan ba tare da ɓata lokaci ba, zan baka goron gayyata na zuwa ɗaurin aurena da matar da nake so.
To shikenan, mun gode.
Ni ma haka.
Balki? Balki?